أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. A cikin karatun littafin Muwatta ta Imam Malik, muna cikin Kitabul Aqdiya, littafin da ke magana akan hukunce, zartar da hukunce hukunce. Muna cikin babul qada, muna cikin babi na huɗu, babul qada'i bil yamin ma'a shahid, babin da ke magana akan wato zartar da hukunci ta hanyar rantsuwa tare da shaida. Babul qada'i bil yamin ma'a shahid, muna cikin babin da ke magana akan zartar da rantsuwa tare da shaida. Wato ya halatta, misali ina bin wani kuɗi, ya sara. Muna cikin babul alqada'u bil yamin ma'a shahid, babin da ke magana akan rantsuwa tare da shaida. Misali ina bin malali ba kuɗi, ko wata waya na gani a hannunsa ta ce, ina da shaida guda ɗaya adali, ya halatta na kawo wannan shaidan ne rantsuwa ko. Amma idan ba ku manta ba, zai Imam Malik ya ce banda shika, banda aure, banda yanci, banda sata, banda ƙazafi ko. To, kafin mu shiga wannan karatun na gaba, akwai abin da ake kiransa a cikin usul fiqh yasbutu taba'an ma la yasbutu istiqlalan. Yasbutu taba'an ma la yasbutu istiqlalan, wato wani abu da ya biyo, wani abu da ya biyo yana tabbata abin da idan da shi kaɗai ne ba zai tabbata ba. Shine yasbutu taba'an ma la yasbutu istiqlalan. Wani abu da ya biyo yana tabbatuwa wanda da a ce shi kaɗai ne da wannan abin bai tabbata ba. Yasbutu taba'an, sinun asa daga sabata ne tabbata. Yasbutu taba'an ma la yasbutu istiqlalan. Istiqlalan daga ƙilla ne, alqalil, istiqlalan. Yasbutu taba'an ma la yasbutu istiqlalan. Wani abu da ya biyo yana tabbatuwa wanda da a ce shi kaɗansa ne da ba zai tabbata ba. Yasbutu taba'an, wani abu da ya biyo yana tabbata, wani abu da ya biyo yana tabbata, ma la yasbutu istiqlalan, wanda da a ce shi kaɗai ne ya zo da bai tabbata ba. Abinda da shi kaɗai ne bai tabbata ba. Rubuta misalin saboda ku riƙe ƙa'ida. Misali, ba na ba ku misali kuma ku manta ba. Yanzu misali cinikin zinare da zinare idan za a yi shi, kun ga cinikin zinare da zinare idan za a yi shi wajibi ne ya zamto me an samu zaɓin yadan biyadan sawa'an bi sawa'an, ko hannu da hannu, sannan ya zamto sawa'an bi sawa'an. Amma yanzu in ba ku manta ba, a cikin karatunmu na mawaɗa mun karanta misali yanzu ƙur'ani ne sai aka same shi ko takobi, sai aka ɗan yi mata wata ƴar kwalliya da zinari ɗan kaɗan ko azurfa. Ya halatta aika ba da zinari ko a baka wannan ƙur'ani, haka ne? Saboda me yasa ka sai wannan ƙur'ani, kai fanshi wannan ƙur'anin? Saboda shi kanshi ƙur'anin ba wannan azurfa ba ce ko? Haka ne? To amma idan da a ce azurfar ta fi ƙur'anin yawa ba, ya halatta? Da halatta. Shi sa Imam Malik ce idan har azurfar ko zinarin bai fi 1/3 na wannan ƙur'anin ba, an gane? Idan azurfar tana da yawa, ta yi yawa sama da alƙur'anin, to kun ga cinikin bai inganta ba. Haka ne ko kun tuna wannan ko? To shine tabi at-tabi at-tabi'i tabi, haka suke ce mai shi ma wancan din dai. Abin da yake kaɗan yana iya biyo wani hukunci wanda yake mai wani hukunci ne wanda shi asalin sara wanda, to amma idan ya ɗan zo a ciki ɗan mitsitsi ba shi da yawa, sai zamto me, sai zamto ya shiga cikin wannan hukuncin. Ai bayan wannan misalin akwai misalin da Imam Malik ya taɓa kawo, wace ta iya kawo? Ai kun gane da wannan misalin, kamar takobi ce Takobi ce sai aka ɗan yi mata ado da zinari. Ya halatta ka siya da zinari wanda bai kai daidai zinaren wannan awon da aka ba ko? Saboda me? Ba wannan zinaren na jikin takobin ya sa ka siya ba, a takobin ne ya siya ka siya. Wannan zinaren dama kawai dai an ɗan yi ado ne ko? Haka ne? To wannan karatun zai gaya mana abin da zai ƙara gaya mana misalin abin da wanda ke nufi na? Kun fahimta kuwa? Bara ku ji. To idan ba ku manta ba, Imam Malik ya ce alqaba'u bil yamini ma'a shahid, wato al yamini ma'a shahid, rantsuwa tare da shaida yana tabbatuwa ne akan dukiya ita kadai ko? Amma saki da aure da yanci dukkaninsu baya tabbatuwa. To yanzu zai kawo mana wasu misalai wanda mutum zai ga a zahiri kamar akwai saki a cikin wannan, to amma ba sakin ne ya jawo aka yi amfani da al-yamini ma shahid ba. Bara ku ji. Qala Malik, Imam Malik ya ce fa sunnatu talaqi wal itaqatu fi shahid al wahidatu wahida. Sunnar saki shine fa sunnatu talaq, sunnar saki wal ataqati da kuma yanci fi shahid al wahidi wahidatun, a cikin shaida guda ɗaya shaida ɗaya ce, ana buƙatar ta biyu, ana buƙatar ta uku. Yace inna ma yakunu al-yamina ala zawjati al-mar'a wa ala sayyid al-ab. Sai dai kadai a wannan lokacin to sai dai a samu rantsuwa daga wajen mijin mace ko kuma mai sayyidul abd, mai gidan bawa. Ai haka ne ko? A karatun jiya duba ku gani. Qala Malik, ku duba dan baya kaɗan ku gani don ku gane abin da yake nufi a nan wajen inna ma yakunu al-yamini ala zawjil mar'ati wa ala sayyidil abd. Misali a karatun jiya qala Malik ya ce annal abd idza ja'a bi shahidin, ko idan bawa ya zo da shaida ala ataqatihi, a bisa mai yancinsa, bawa sai zo da wani shaida ya ce gashi, ya zo wajen alƙali ce gani ina da shaida guda ɗaya, wallahi mai gida na ya yanta ni, me za a wajen? Sai ce istuhlifa sayyidu ma a taqaw. A nan wajen za a ce ya rantse shi bawan? Ba za a ce rantse ba in ba kuma karatun jiya ko? Ba za a ce rantse ba, sai a rantsar da wa shugabansa a ɓata wannan da'awar da ya zo da ita. Haka ne? Yawwa. Haka ita ma mace in ba kuma ta ba ita idan ta zo da shaida guda ita ce mijinta ya sake ta, me za a ce? Za a ce ta rantse? A'a, sai a ce wa mai gidanta kai ka rantse da Allah baka sake ta ba, da ya ce haka shikenan kawai ko? To shine ce, amma idan da kuɗi ne fa zuwa yayi bawa ya ce ina bin mai gidana kuɗi, gashi yana guda ɗaya, za a yadda ko za a yadda ba? Eh, za a yadda da rantsuwa ko? Tunda ba yanci ba ne, magana ce ta kuɗi ko? To shine a nan wajen ya ce fa sunnatu talaqa wal ataqati fi shayil wahidati wahidatan. Sunna a cikin saki ko yanci a cikin shaida guda ɗaya guda ɗaya ce. Idan bawa ya zo da shaida kenan guda ɗaya ko, to inna ma yakunu al-yamina ala zawjil mar'a. To a wannan lokacin idan mace ce za a mayar idan saki ne za a mayar da rantsuwar a bisa mai mijinta, wa ala sayyidil abdi da kowa mai gidan. Kun gane abin da ke nufi wajen nan ko? Eh, ni kun yi shiru.
Da ɗan sarƙaƙiya.
Ya salam, inna lillahi wa inna suna kuma ne wancan bayanin da na yi. To tashin sense ta ina zan fara gane wancan ba.
A'a, ba wai wancan bayanin ba, shi nan gurin.
Me inna ma yakunu yamin
Fi shayi wahid.
cewa aka yi qala Malik, Imam Malik ya ce fa sunnatu talaq, sunnar shiga, wal ataqati da kuma yanci, fi shahidil wahid wahidatan, a cikin shaida guda ɗaya shaida ɗaya ce, wannan ɗaya ce. Misali ana buƙatar ta biyu, ana buƙatar ta uku misali. Kun gane? Ba kamar yana so ya nuna mana ba kamar magana kuɗi ba ce ba. Idan da a ce magana kuɗi ce, idan ka zo da shaida guda ɗaya sai me yake buƙata? Rantsuwa. To a nan wajen shaida ɗayan nan kawai ɗaya ce. Idan kawai shaida ɗaya, to me yake kanka? Sai ce inna ma yakunu al-yamina ala zawjil mar'a. Idan mace ce ta zo misali da shaida guda ɗaya, ta ce gashi mijina ya sake ni, ta zo da shaida guda ɗaya, sai ce inna ma yakun, a nan shaida ɗaya ce, da haka ana buƙatar ta biyu, ta uku, ba rantsuwa ake buƙata ba. Idan ta zo da ɗaya sai ce inna ma yakunu al-yamina ala zawjil mar'a, abin da za a yi kawai sai a mai da rantsuwa ne ga mijinta. An gane? Idan bawa ne fa sai ce wa ala sayyidil abd. Idan bawa ne zo ya ce ai ba ai mai gidana ya sake ni da shaida guda ɗaya, sai a maida rantsuwa wajen wa? Wajen shugaban su kenan. An gane? Ba kamar dukiya ba. A nan wajen da dukiya ce sai ya zamto to wannan shaida ɗaya rantsuwar ka ta ƙara ma wata shaida kenan.
An gane? To amma a nan shaida ɗaya ce kacal, wannan shaida kawai ita ɗaya ce kenan, kana buƙatar ta bi kenan. An gane? Sai ce la tajuzu fiya shahadatu nisa, baya halatta a wannan lokacin shaidar mata. An gane? Wa innamal ataqatu haddun min al-hudud. Yace dalilin da yasa aka ce yanci ba za a yi amfani da shi wajen a samu shaida ɗaya da rantsuwa ba, shi hatsarin sa yana da girma. Yace wa innamal ataqatu haddun min al-hudud, domin ita yanci haddi ne daga cikin haddoji. A shine wannan ai ta shi gangadi. Wa innamal ataqatu, ya ce sani dai kadai shi yanci haddun min al-hudud, haddi daga cikin haddoji. Ƙarin bayani ne muku. Wa innamal ataqatu, wato dalilin da yasa aka ce shi yanci ba za a yarda da shaida ɗaya da me kuma da rantsuwa ba, domin shi hatsarinsa ba hatsarin dukiya ba ne ba, shi dukiya ba kawai za a yi, amma shi yanci wani haddi daga cikin haddoji. Me yasa ya zama haddi daga cikin haddoji? Ta ku ji dalili. Sai ce la tajuzu fiya shahadatu nisa, a nan ba za a biyalar ta ai shaidan mata ba. Ku gane inda malamai suke matsala mafiya yawa, duk da ba kowa ba. Mace tana yin shaida ne cikin abu guda ɗaya, shine me? Ko ba abin da ya shafi dukiya, shine abin da ya shafi dukiya. Duk da akwai inda take yin shaida ko da ita kaɗai ce, amma abin da ya shafi irin haddi ko mace ba ta shaida ba. Abin da ya shafi dukiya ne za a iya cewa misali idan an samu namiji ɗaya, an gane, sai babu wani namijin sai mata guda biyu, za a iya samun mata guda biyu su shiga su shaida. An gane? Idan ɗaya ta manta ɗaya suka tunatar da ita. Amma misali a ce wa alaiki salam, ina kwana, ga namiji guda ɗaya ga mace guda ɗaya, to ba za ta yi ba, mace ba za ta yi ba ta shaida ba. Saboda me? Kamar mace, shi sa ai a wani hadisi manzo Allah ke cewa a mace tana da ƙarancin hankali sannan tana da ƙarancin me? Addini. Me yasa ka ce mata ƙarancin hankali? Saboda shi da wata mace tambaye manzo Allah sai ce ashe shaidar mace biyu ba ita take daidai shaidar namiji guda ɗaya ba, wannan shine ƙarancin hankalin nata na kusa da akalin nata. An gane? Ko? Yawa. Bisa wai wasu suke cewa, wasu malamai suke cewa yanzu da a ce misali kamar wata za ta zo ta kashe wani namijin, to aka tashi aka ce ita ma macen a kashe ta, an yi rashin adalci. Sai a ji a ɗauko ƙanwata sai a haɗa su biyu sai a kashe. Wanda ta kashe mutum ɗaya. Eh?
Amma dai masu wa'azin turmi ne ko
A masu wa'azin taɓarya ne. Saboda wale su zakar kal'unsa ko? To shi ne aka ce innama yakunu al-yaminu ala zawjin wa innama al-ataqa haddun min al-hudud, domin ita itaqa, ita yanci haddi ne daga cikin haddoji. La tajuzu fiya shayatun nisa, bi halatta a samu shaidan mata ba. Sai ce li'annahu, domin abin da yasa idan ataqal abdu, idan aka yanta bawa, sabata hurmatuhu, to alfarmarsa ta tabbata, wa waqa'at lahu al-hudud, sannan haddi ya tabbata a kan shi. A da bawa idan da a ce zai zina ya taɓa yin aure ba za a jefe shi ba. An gane? To amma yanzu idan aka ce idan aka bashi yanci za a iya me? Za a jefe shi kenan. An gane? Hisa to kun ga ya ce innamal ataqata haddun min al-hudud, ita itaqa ba kamar dukiya bace, haddi ce daga cikin haddoji. Kun gane? Yawwa. La taju ya ce wa in zana, gashi nan, idan ya taɓa idan ya zina wa qad uhsina, bayan ya taɓa yin aure, rujima, sai a kashe shi. Yace amma wa in qatala al-abdu, haka idan zai kashe bawa, qutila bi, za a kashe shi, wa sabata lahu al-mirasu bainahu wa bain man yuwarisu, sannan za a tabbatar mai da gado tsakaninsa da wanda za su gaje shi. Amma idan da a ce asalin sa ne a bawa fa, zai ci gado? Ba zai ci gado ba. An gane? Shi yasa to bawa sa dai kuna fahimta. Shi yasa bawa, shi yasa maganar yanci, wato Imam Malik a nan yana so yayi wannan ne, yayi raddi kan cewa shi ma yanci kan mutum ya ce kamar dukiya ce daga cikin dukiya. A'a, shi wani abu ne daban. Yasa saki, kuji, saki da yanci da kazafi dukkanin su mutum bai isa ya zo da me ba, da shaida guda ɗaya da rantsuwa. Ana buƙatar shaidu guda uku kyawawa. An gane? Shaidu guda uku kyawawa ake buƙata. An gane? To shine abin da ke nufi, shaidu kuma su zamto mazaje.
Kuma shahadatul mubarris, wanda yake adali, cikakken adali, wanda an san bai taɓa ƙarya. Domin idan dukiya ce in ka bayar wannan mai sauƙi ce, amma ƙazafi ba, amma ƙazafi ai an ɓata ka, ko ɓacen ka kuwa da za a yi, to yana buƙatar a samu mutanen da suke shaidu ƙwarara guda uku. Da haka dan ka zo da shaida guda ɗaya da rantsuwa, ita wannan ba ta yi amfani ba. Amma idan da dukiya ce ba, dukiya ce aka raba ka da ita, wannan daman za ta iya rabuwa, ba abin da aka ɓace ka ba, dukan ka aka yi ba, wane ne ba, dukiya ce. Amma a wajen malamai dukiya ba wani abu bace ba, Allah zai iya baka wata idan daman asali ta kace shari'a aka yi ma, za a Allah zai baka wata kenan. An gane? To shi yasa dan Allah kun gane kuwa. To ya ce fa in ihtaja muhtajun, idan wani mai kafa hujja ya zo kafa hujja, shine wancan ƙa'idar yadda da mutum. Idan wani mai kafa hujja ya zo kafa hujja, fa qala ce law anna rajulan, ya ce ai misali yanci kamar dukiya ce, sai ce law anna rajulan, da a ce mutum a taka abdahu zai yanta bawansa. Ina da bawa sai na yanta shi. Waja'a rajulun, ba ni ba, mala alifa yana da bawa sai yanta shi. Waja'a rajulun, sai wani mutum ya zo ya ɗiribu sayyidul abdi bidainin lahu alai, yana bin malam halifa dukiya. Idan za ku iya tuna abu lugul mara min alsa ba kuma ba a farko farkon kitabul biyo, misali idan mutum yana da bawa sai ya yanta shi, sai wani ya zo yana bin sa dukiya, kuma shi wanda ake bi ɗin nan abin da yake da shi duniya da lahira, a wanda lahira duniya gaba ɗaya bawan nan ne baki ɗaya, an gane shi kaɗai ne shi. Misali mala halifa ne yana da bawa, shi kaɗai ne a dukiyarsa a duniyar nan, kaɗai ne dukiyarsa, sai yanta wannan bawa. Kawai sai ga wani ya zo ya ce ina, ya ce mala halifa ina bin ka kuɗi. In ba kuma ta ba me yake kan mala halifa yanzu?
Yancin Yancin bawan ne.
Eh? Sai zai tashi daga aiki ko kun tuna wannan a cikin bulugul maram, yancin ne zai tashi saboda wannan dukiyar ce ita kadai, ya ɗaya daga cikin cikin da ake bata su, yancin da ne tashi. To shine Imam Malik ya ce fa in ihtaja muhtaja, idan wani mai kafa hujja ya zo kafa hujja ya ce ai ana iya a yanci, ana iya wato a amfani da shaida guda ɗaya da kuma rantsuwa. Faƙale ce lau an rajulun, da a ce mutum a taka abdau zai yanta bawansa, wa ja'a rajulun, sai wani mutum ya zo ya ɗulubu sayyidil abdi bidainin lahu alai, yana neman wannan mai gidan bawa da bashi da yake kansa, fa shahida lahu ala haqqi zalika rajulun wa imra'atani, sai ya zo da mutum ɗaya da mata guda biyu, fa inna zalika yusbitu al-haqqu ala sayyidil abdi. To lalle wannan haƙƙin yana tabbata a bisa wannan shugaban bawan, hatta turaddu bi ataqatuhu, har sai an maida wannan yancin nasa, an maida shi bawansa. Idan lam yakul li sayyidil abdi malan ghayr al abdi, idan har shugaban bawan nan ba shi da wata dukiya sai wannan bawa, yuridu ay yujida bi zalika shatin nisa'i fil itaqa, alalin yana so ya tabbatar da shaidan mace a cikin yanci, fa inna zalika laysa ala ma qala, wannan abin da ya faɗa ba haka ba ne ba. An gane, ba haka ba ne ba. Kun gane abin da ke nufi a nan wajen? Wannan bashin da ya zo ya tabbatar, ya tabbata ko bai tabbata ba? Ya tabbata. Amma so yake kafa hujja akan cewa ai gashi nan a maganar yanci an sa shaidan mace kuma yayi. Sai Imam Malik ce ba haka ba ne ba, wannan attabi'i tabi' ne. Asalin rikicin da macen ta shigo, me asalin rikicin da ya shigo akan me? Eh, akan kuɗi ne. To amma daga baya me ya biyo baya? Sai yanci, sai warware yanci ya biyo baya ko? To kun ga da a ce misali zuwa ta shaida akan yanci, da yancin zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Amma me yasa wannan abin ya yiwu? Saboda asali akan dukiya ne, wani abu ne daga baya biyo. To wannan abin da ya biyo daga baya shine me? Yasbutu taba'an ma la yasbutu istiqlalan kenan. An gane? Yasbutu taba'an ma la yasbutu istiqlalan kenan. To kan mutum ya zo, abin da Imam Malik ke nufi, kan mutum ya zo kafa mana hujja shi ai gashi mace ta shiga shaida akan yanci, ba yanci ta shiga ba, maganar dukiya ce. Wannan yanci da ya shigo daga baya wani abu ne kawo shi daban, amma ita dukiya ce ta haka. An gane abin da ke nufi? Shine abin da ke nufi kenan. Sai ce wa inna masalu zalika ar-rajuli yatuqu abdahu. Yace misalin wannan shine misalin mutum ya yanta bawansa. Ya kuri, ina ji wannan shafukan ne masu wahala, amma in ka je sauran za ku ga babukan yan kaɗan kaɗan ne ba su da wahala.
Wa inna ma masalu zalika rajul, misalin wannan, wa inna ma masalu zalika, misalin wannan, ar-rajul ya tuqa abdahu, mutum ne yan tabawansa. Summa ya'ti talibul haqqi ala sayyidi bi shahidin wahidun fa ya'rifu ma shahadati. Kuna ji? Summa ya'ti talibul haqq, sai mai neman haƙƙi ya zo ala sayyidi a bisa shugabansa, shiru, bi shahidin wahid, da shaida guda ɗaya, fa ya halifu ma a shahadati, sai ya rantsuwa tare da wannan shaidar tasa. Summa yastahiqu haqqahu, sai ya tantance haƙƙinsa, wa taruddu bi dhalika ataqatil abdi, sai a maida wannan bawan ya zama bawa. An gane? Kun ga shi ma ya ce wa inna masal zalika, misalin wannan, ar-rajuli atuq abdahu, misali malalifa ne zai yanta bawansa. Summa ya'ti talibul haqa, sai wani mai neman haƙƙi ya zo ala sayyidihi, a bisa wannan shugaban, bi shahidin, da shaida guda ɗaya, fa ya halifa ma a shahidi, sai ya rantse ya ce ai wallahi ina binka kuɗi. Kuma gashi me irin wancan misalin ne, kuma gashi ba shi da wata dukiya sai wa, sai ba wannan. A can kun ga shaidan mace aka magana ko, nan kuma magana alqada'u bil yamin ma shahid, ya zo da shaida, daman shine dalilin da yasa Imam Malik ya kawo, ya zo da shaida guda ɗaya, ya ce ai ina binka kuɗi, ga shaida guda ɗaya, kuma ya rantse. A nan me za a yi? Za a warware wannan yancin bawan ne ko a bashi kuɗin sa. To a nan wajen Imam Malik ya ce kada ka kafa mana hujja ga sai a nan shaida ɗaya da rantsuwa ta shiga akan me yanci. Ai ba akan yanci ba ne asali, akan me ne? Bin bashi ne. Shine me yasbutu taba'an ma la yasbutu istiqlalan kenan. An gane? Yawwa. Yace summa yastahiqu haqqahu wa taruddu bi dhalika ataqatil abdi, sai a tabbatar mai da haƙƙinsa kuma a mai da wannan bawan ya zama bawa. Aw ya atiyar rajul, ko mutum ya zo qad ka bainahu wa bain sayyidil abdi mukhalatatun wa mulabasa, tsakaninsa da wannan shugaban bawan suna da wata ma'amala, shine mukhalata, suna da wata ma'amala ta kasuwanci, kowa ya san suna da mukhalata da shi da mulabasa. Abin da ake nufi da mukhalata mulabasa, akwai tuɗeɗeniya tsakaninsu, akwai ma'amala sosai. Dan ya zo ya ce na bin sa bashi, ba wanda zai masa. Fa yadda ama anna lahu ala sayyidil abdi malan, sai ce ai yana bin wannan mai gidan bawan dukiya. Fa yuqalu sayyidil abd, sai a ce da mai gidan bawan nan, ihlib ma alayka madda, rantse rantse abin da yake da awai yana binka babu shi. A nan wajen zuwa ya kawai da ba bai zo da shaida ba, kawai zuwa ya ce a ina bin mai wani dukiya ko a nan me za a yi daman? Misali yanzu ai kusan muna da mu'amala tsakaninmu da malali ba, sai malali fa ya zo ya mutu, ya mutu bilan sa'in, an ce iyalan malali fa ni fa ina bin malali fa dukiya, ina bin su kuɗi. A ƙa'ida a nan wajen me ake buƙata? Ko da shaida ɗaya na zo da ita na rantsi, ko ba ni da shaida, amma an san cewa daman dai akwai mu'amala, to me za a ce a nan wajen? Eh, kaddara ma alifin bai mutu ba, me za a ce a nan? A bani da rantse ba, shi ne zai rantse tun da ba shaida. Ina da shaida da zan amfani shaida na rantsuwa, amma yanzu ba ni da shaida. Ko sai a ce malalifa, kai malalifa, a tun da dai ba shi shaida, rantse da Allah baya banka kuɗi. Sai aka ce ihlib, sai a ce wa shugaban baban, ihlib ma alayka madda, rantse abin da yake da awa kanka na kuɗi babu. Fa inna kala, sai malalifa sai ki rantsuwa. Wa aba ai shine nukul, wa aba ai yahlib, ya ki rantse, ya ki rantse. Hullifa sahibul haqqi, to a nan sai a ce mai haƙƙi me kai rantse. Wa sabata haqqahu ala sayyidil abd, sai haƙƙin sai tabbata me a wajen shugaban bawa. Fa yakunu dalika yaruddu ataqatil abdi, a nan wajen sai a maida me, sai a mayar da yancin wannan bawan, idan sabata malu ala sayyidi, idan har duke ta tabbata a bisa mai gidan nasa. Kun ga a nan wajen shaida ɗaya ce, rantsuwa ce ma ɗaya ma, ba ma shaida ba ko? Kun ga a nan wajen rantsuwa ɗaya ce ta mai da me, ta mai da wannan bawan bawansa. Amma shin akan wannan rantsuwar aka mai da bawa bawa? Ba akan sa ba ne, akan mene ne? Akan magana ana bin sa bashi. An gane? Idan da a ce magana ce ta yanci, ya zo ya rantse ya ce ai wannan ba a yanta shi, za a yi karɓa? Ba za a karɓa ba. To kada mutum, Imam Malik ce kada mutum ya zo kafa mana hujja akan wannan ya ce an karɓa shaida guda ɗaya. Asali ba wannan dalilin ne yasa ba. A'a, yasbutu istiqlalan da ya zo ma la yasbutu taba'an, shine ya zo yi aiki a nan wajen. An gane? An gane? To me ta qala Malik, Imam Malik ya ce fa sunnatu talaq, sunnar shiga, wal ataqa, da kuma yanci, fi shahidil wahidi wahidatun, idan aka samu shaida guda ɗaya to shaida ɗaya ce, ana buƙatar ta biyu ta uku. Inna ma yakunu yaminu, idan aka samu irin wannan sane kadai za a mai da rantsuwa ne Ala zawjil mar'a, abu sa mijin mace, idan har mace ta zo ta ce me mijinta ne sake ta zo da shaida guda ɗaya, to a nan sai a mai da rantsuwar ga mijinta. Wa ala sayyidil abd, haka za a mai da rantsuwa ne ga shugaban bawa. Idan bawa ya zo da shaida guda ɗaya ya ce bawansa ya yanta shi, ya ce wa innamal ataqatu, sani dai kaɗai yanci, haddun min hudud, haddi daga cikin me, daga cikin haddoji. Hai, ku karasa ku ne yan bakin masiba balbalin ba shine wa innamal ataqatu haddun min hudud, sani dai kaɗai yanci haddi daga cikin haddi. La tajuzu fiya shayatun nisa, baya halatta shaidan mace, li'annahu, domin cewa yadda lamarin da sha'anin yake, idan ataqa al-abdu, idan aka yanta bawa, sabatat hurmatu, to hurmarsa ta da ta tabbata a gare shi. Wa waqat lahu al-hudud wa waqat alai, wa waqat lahu al-hudud, haddi yana hawa kansa ga wani, wa waqat alai, sannan yana hawa a kansa, wato zai iya biyo wani haddi, zai iya biyo shi kenan, lahu zai iya biyo wani, alai zai iya gare shi a kansa kenan, zai iya shi ma zai hawa kansa kenan. An gane? Wa in zana, da a ce zai yi zina, wa qad usna, bayan ya taɓa yin aure, rujima, to za a jefe shi kenan. Wa in qatala al-abda, idan da zai kashe bawa, qutila bihi, za a kashe shi da shi, wa sabata lahu al-mirath, sannan gado ya tabbata a gare shi, wa bainahu wa baina man yuwarisu, tsakaninsa da wanda zai gaje shi. Fa in ihtaja muhtajan, idan wani dan kanzagi mai bakin magana ya zo ya kafa hujja, fa qala, ce law anna rajulan, da a ce mutum a taka abdahu, zai yanta bawansa, wa ja'a rajulun, sai wani mutum ya zo ya ɗilbu sayyidil abdi bidainin lahu, ya ce yana bin mai gidan bawan nan wani bashi alayhi wanda yake kansa, fa shahida lahu ala haqqi zalika rajulun wa imra'atani, sai mai shaida akan haƙƙinsa mutum ɗaya da mata guda biyu, fa inna zalika yasbutu al-haqqu ala sayyidil abdi, eh tabbas haƙƙin nan zai tabbata akan shugaban bawa, hatta turaddu bi ataqatu, har a mai da wannan yancin na bawa ya zama bawa kenan, a mai da wannan yancin nasa ya zama bawa. Idan lam yakul li sayyidil abd malun ghayr abd, idan har wannan mai gidan bawan bashi da wata dukiya sai wannan bawa. Yuridu ay yujiza bi zalika shahadatin nisa'u fil itaqa, wai shi yana so ya yanta, ya halartar da wai shaidan mace akan yanci. Fa inna zalika laysa ala ma qalat, wannan abin da ya faɗa ba haka ba ne ba, ba haka ba ne ba. Wannan ba dalilin yancin ne yasa mace ta yi shaida ba, dalilin kuɗi ne, yanci ya biyo bayani. Wa inna ma masala zalika, misalin wannan, an rajul ya tuqa abdahu, mutum ne yanta bawansa, summa yati talibul haqqi, sai wani mai bin haƙƙi ya zo ala sayyidi abda shugabansa, bi shahidin wahid, ta shaida guda ɗaya, fa ya halifu ma'a shahidi, sai ya rantse tare da wannan shaidar tasa, summa yastahiqu haqqahu, sai ya cancanci haƙƙinsa, wa turuddu bi zalika ataqatul abdi, sai a mai da wannan yancin na bawa. To shi ma wannan kun ga ba rantsuwan nan ce ta mai da yanci ba, a rantsuwan nan ce asalin ta kuɗi ce, yancin ya biyo bayani. Aw ya ce rajulu, ko kuma wani mutum ya zo, qad kana bainahu wa bain sayyid al-abd mukhalatatun wa mulabasa, tsakaninsa da mai gidan bawan nan akwai wata mukhalata wa mulabasa, wato wata cuɗeɗeniya. Fa yadha amu, sai raya anna lahu ala sayyid al-abd malin, ya ce ai yana bin wannan mai gidan bawan dukiya. Fa yuqalu sayyid al-abd, sai a ce da mai gidan bawan nan, ihlib ma alayka madda, karantsi abin da yake binka baya ba wani abu da yake binka. Fa inna kala, in yi nukuli shine wa aba ayyali, wato ya kiyaye rantsi din kenan, kulli fa sahibul haqq, sai a rantsar da mai wannan ma'abucin haƙi, wa sabata haqqahu, sai haƙin sai tabbata ala sayyidil abd abu sami mai gidan bawa. Fa yakunu zalika, sai hakan ya kasance ya ruddu ataqatul abd, ya mai da wannan wato yancin bawan, idan sabata al-mal ala sayyidi, idan wato haƙƙin, idan dukiya ta tabbata a bisa mai gidan nasu kenan. An gane? Ala ya ce wa kadhalika aidan, haka nan ma ar-rajulu, ai tunda kun gane wannan wayancan kun wasu ba gaba ɗaya zan ba. Wa kadhalika ma kana aidan ar-rajulu, mutum ne yanki amati, zai auri baiwa, fatakunu imra'atuhu, sai ta zamto matarsa. An gane? Mutum ne zo ya auri baiwa, fatakunu imra'atuhu, sai ta zamto matarsa. Fayati sayyidul amati ila ar-rajul alladhi tazawwajaha, shi mai gidan baiwan nan sai ya zo Wajen wannan wanda ya aure ta. Fa yaqulu, sai ce: ibta'ta minni jariyatu fulatun anta wa fulanun bi kaza wa kaza. Wannan fa bai wattawa, wani lokaci ka zo ka siye ta kai da wani da kuɗi kaza da kaza dinarin. Fa yunkiru zalika zawjul ama, sai wannan mijin baiwa ya ce ƙarya ne, yau shi na taɓa zuwa siya, ƙarya kake, ni ban taɓa zuwa ba, ban zo na siye ta ba, shi na zo na siye ta. Fa ya'ti sayyidul amatu bi rajulin wa imra'atayn, sai wannan mai gidan bawan, mai gidan baiwa sai zo da wani mutum adali da mata su ma adalai guda biyu. Fa yashhaduna alama qala, shi da abu sa abin da ya faɗa. Fa yasbutu bai'u, sai a tabbatar mai da kasuwancinsa. Wa yahiqqu haqqahu, sai a mi wato a tabbatar mai da haƙƙinsa. Wa tahrimul amata ala zawjiha, ita kuma wannan baiwar ta haramta ga sami mijinta. Wa yakunu zalika firaqan bainahuma, sai ya zamto me an samu rabuwa tsakaninsu. Wa shayatun nisa'u la tajuzu fi talaq, shaidan mace ba ta tabbatuwa a cikin saki. An gane? Qali to kadhalika in ar-rajulu yankihu al-ama, mutum ne ya auri mace, fatakunu imra'atu, su zamto me matarsa. Fa ya'ti sayyidul amatu ila ar-rajul alladhi tazawwaja, sai mai gidan baiwar ya zo zuwa wajen wannan mutumin da ya aure ta. Fa ya ƙulu ta ibta'ata minni jariyati fulanatun, ai kasiya, asalin magana cinikayya ne. Kasi asalin magana, kun ga magana cinikayya ce ta jawo. Ka taɓa siyan wannan baiwa fa wance wa fulanu an taufanin kai da wani bi kaza wa kaza dinarin, da kaza da kaza dinari. Fa yunkiru zalika zawjul ama, sai wannan mai baiwar sai inkari, kai ni a taɓa zuwa ka siya shekaru kaza, ka ce na ba kaza kaza kaza, ita ce kai ina. Fa ya ji sayyidul amati bi rajulin, sai shugaban bawan ne zo da wani mutum, ila ma mutumin da ya zo da shi wannan wanda suka taɓa zuwa tare suka siya ne. Wa mar'ataini, da wata mace guda biyu. Fa ya shadu da alama qala, shi da amsa abin da ya faɗa. Fa yasbutu bai'ahu, sai wannan kasuwanci ya tabbata. Asalin abin da ya jawo kasuwanci ne, amma dalilin haka wai haqqu haqqahu, haqqin sai ya tabbata. Wa tahrimul amati ala zawjiha, mace nan ta haramta a sami wato mijinta. Wa yakunu zalika firaqan bainahuma, sai ya zamto saki tsakanin su. Wa shahadatu nisa la tajuzu fi talaq, shaidan mace na yancin mana eh
To ba ya riga ya siya ba?
yau kuma sai ta zama matarsa, ayan sai da a sake sabo, dole su rabu. Ba karanta na makaranta wannan
To bayan ya siya kuma
a nan da malaki da magana da ake magana ce ta mata, zai iya misali matarsa ce, mata da baiwa ɗaya ce, ke yanzu mijin ke aure ke yi, bai wasu ce ko matarsa?
Mijinta
Eh,
Mijinta ne.
an kalle ki, mijin matarsa ce ko baiwarsa? Eh, matarsa ce ko baiwarsa? Eh, matarsa ce. Abin da zai sa baiwarsa zai sata baiwarsa ya latta ya sa ta ɗebo ruwa kai 500 kaza, amma matarsa ba zai ba. Haka ne? To a nan wajen ai idan dole su rabu, idan suka rabu, in ya ga dama ya ne ya aure ta, aure na me? Sadaka kenan. An gane? Sadaka. Idan ku auren ta zai na aure, dole sai ya yanta ta. Idan mai ita sadaka bai wasu ce. An gane? Bai wasu ce, ba matarsa ba. Dole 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 warwarewa za. Yanzu ta zama bai wasu, in ya ga dama ya ce aho ashe ke baiwa ta ce, ta aminki ne mun wulakanci, ko mu a baiwa da baiwanki, shikenan. An gane? Idan kuma dama musulmatin ce mu'minatin qanitatin, ba abin da take mai, zaman lafiya suke, sai ce oke Allah sarki, ashe baiwa ta ce, to na yanta ki, mi sabon ai sabon daurin aure. An gane? To shine in ya gana ma kuma mai ita sadaka bai wasu ce kenan. An gane abin da ke nufi? Yawwa, ba za a ce ai matarsa ba ce asali, dole auren nan zai ɓaci kenan. Yanzu magana ake tabbauta, in ya ga dama ya mai ita matarsa, in ya ga dama ya ce to ke baiwa za ce dan ubanki ashe na wani ai daman ai cewa ka taɓa siya, manta ya siya, zuwa ya taɓa siya wajen sa, da ya siya sai ban mai ita kawai a wajen, bai karɓa ba.
Ba wancan ne zai karɓe ba wancan ne zai karɓe ta ba. Wanda ya zo ya ce.
Sai da ya zo ya aure ta daga baya sai taɓa cewa kai ashe ba ka taɓa zuwa ka siya wannan baiwar. Kin gane?
Kun gane kuwa? Eh?
Shi me yasa zai
Shi ne, me yasa zai kana kuma ka ce ka taɓa?
Eh mana, da ya taɓa siya, ya siye ta, shi kuma ya manta. Idan shekara 10 da siya, ya tafiya, tafiya ta kama shi, ya tafi, ya ma manta ya taɓa siya.
Wai siya ya bai karɓa ba.
Siya yi bai karɓa mana. Ku ji wannan ɗin mana. Ku kazalika aidan ar-rajul yankihu al-ama. Kuna ji? Mala Alifa ne ya je ya auro baiwa. Kuɗin sa ne bai kai bai je auro baiwa. Fatakunu imra'atu, an fatakunu imra'atu, sai ta zamto matarsa. An gane? Bayan ta zama matarsa, Mala Alifan bodin ne mai baiwa, a wajensa aka zo aka yi auren. Fa ya'ti sayyidul amatu ila rajul ladhi tazawwaja, sai Malam Alifa jagaba sai ya zo wajen Malam Halifa, ba shine mijinta ba, fa ya sai ce ibtata minni jariyati fulano, ka taɓa siyan fa wannan baiwar da ka aura, ita ce fa wadda ka siya wani lokaci, an taɓa fulanin kai da Malam Mujahid bi kaza wa kaza dinar da dinari guda 100. Fahimci da zalika zawjul ama, sai Malam Halifa ce ni na taɓa zuwa siyan wajen bawa wani ka, gaskiya ni kai ban taɓa zuwa ba, na kai ba taɓa yana ba. Fa ya'ti sayyidul amati, to dama a gaban malam injiniya akai wani tsugudidi a gaban sa akai. Fa ya'ti sayyidul amatu bi rajulin, sai shi Malam Halifa jagaba sai zo da wani mutum, malam injiniya, ko a gaban Malam Awwal akai cinikin, sai zo da Malam Awwal wa mar'ataini, da mata guda biyu, da lolo da kaje sadi, a gaban su akai. Fa ya shadu alama qala, sai shi da sai wallahi a gaban mu akai. An gane? Kun gane? Fa yasbutu bai awu, sai a ce to tunda ku a gaban ku akai, to wannan fa kasuwancin fa ya tabbata, ko kana shigowa kaso ka taɓa kai ne ka manta, tunda gashi an samu har mutum biyu, inda ba za a ci uku ba, wayannan matan guda biyu duk a matsayin ɗaya suke. Sai a ce an samu mutum biyu, namiji zaki guda ɗaya da kuma maguna guda. Ba za a ce musu zakoki ba. To fa yasbutu bai au wa yahiqqu haqqahu, sai yaƙin sai tabbata, wa tuhrimul amata ala zawjiha. An gani? Sai wannan matan ta tabbata a bisa ne, a bisa mijinta kenan. Wa yakunu zalika firaqan bainahuma, sai saki ya zamto tsakaninsu. Asalin sakin me ya kawo shi? Shin shaidar saki suka zo yi? Shaidar kasuwanci suka zo yi, sai saki ya biyo baya. Wa shahadatu nisa'i la tajuzu fi talaq, shaidan mace ba ta taɓa inganta a bisa ba, a bisa saki kenan. An gane? Eh? Ai ba bishkali yanzu ko? Rami guda ɗaya, ɗayan bashi, ɗayan bashi da wahala. Qala Malik, Imam Malik ya ce, wa min zalika aidan, wannan cikin wannan misalin ma kuma, ar-rajul mutum ne yaftari ala rajul hurri, da zai wa wani ɗa ƙazafi, fa ya qawa alayhi haddi, sai haddi ya tabbata a gare shi. Ana ji? Wa min zalika aidan ar-rajul yaftari min ar-rajuli al-hurri, mutum ne zai wani ƙazafi, fa ya qawa alayhi haddi, sai haddi ya tabbata akan wannan wanda aka yi wa ƙazafin. Fa ya'ati rajulun wa imra'atani, sai namiji da mace su zo, fa yashhaduna, su shaida, annal ladhi turiya alayhi abdun mamluk, cewa wannan wanda aka yi wa ƙazafin bawa ne, ai ba da ba ne ba. Fa yada'u zalika al-haddu 'anil muftari, sai wannan wanda aka yi wa ƙagen sai sarai a kansa, ba da an waƙa alaihi wa shahadatun nisa, bayan ya auka a gare shi da shaidan mata, kai ba da an waƙa alaihi, bayan ya tabbata a gare shi. Wa shahadatun nisa la tajuzu fil firya, shaidan mace ba ta inganta a cikin wannan a cikin ya yake suna firya, wato ƙage. Muka zo sai maimaita. Ai su da kuke ta yi in ka kuma. Barakallahu.